Allah ya buɗe wannan sura da rantsuwa da wasu daga cikin halittunsa. Dama Allah ta'ala yana rantsuwa da wasu daga cikin halittunsa domin ya jawo hankalin bayi zuwa sirrin da yake cikin wannan halitta, ko kuma ya jawo hankalin bayi zuwa girman abin da ya rantsuwa da shi. In ya ce wattinu wa zaitun, ya jawo hankali zuwa akwai wani sirri a cikin wayannan halittu nasa. In ya ce wa rabbika, an gane, na rantsa da Ubangijinka, ko kuma ya rantsuwa da wani abu, to kamar nan wasafati ina so yi girman, ina jan hankali ne kuma wato kawai girman wannan abin da ya rantsa da shi. Ma'ana dai Allah yana rantsuwa da wasu halittu daga halittarsa saboda nuni zuwa wani babban al'amari a ciki. To a nan Allah ya yi rantsuwa, amma kuma Allah ta'ala shi ke wannan. Amma bayi haramun ne su yi rantsuwa da wani ba Allah ba. Ba a rantsuwa da komai sai Allah, sai sunan Allah, sai sifofin Allah. Da Allah kada ake rantsuwa. Kai rantsuwa da Allah ko sifofin Allah, an gane ko? Amma ba ina daga cikin shirkul asghar, ƙaramar shirka, mutum ya rantsuwa da wani abu ba Allah ba. Wasafati saffa, Allah yana rantsuwa da mala'iku masu yin sau-sau a wajen Ubangijinsu. Allah yana yin rantsuwa da waɗannan mala'iku ko kuma suke shimfiɗa fuka-fukansu su jeru a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. To Allah yana rantsuwa da su. Kuma wani irin sau da suke yi, bisa ya zuwa cikin hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ala tasuffuna kama tasufful mala'ika tasufful mala'ika, ba za ku dinga yin sahu ba irin yadda mala'iku suke yin sahu a wajen ubangijinsu. Yana ku yi sahu yadda mala'iku suke yin sahu nan ga ubangijinsu. Sai sahabbai suka ce kunna wa kaifa ya rasulullah, ya Rasulullah ta yaya? Sai ce suna cika sawun farko, sawun gaba, sawun farko, sai na biyunsa, sai na uku. Shine ma'ana sufuful mutaqaddima, ma'ana sawun farko sai ya cika, sai na biyu, sai na uku. Sai kuma suna kuma daidaita sawunsu. To ku dinga yin irin sawu inda mala'iku suke sawu a wajen ubangijinsu. Shine wasafati safa. Kuma daman yin sawu ana yin sallah ina ɗaya daga cikin wato abin da Allah ya keɓance wannan al'umma. Kamar da zo a cikin hadisin Huzaifa ne kan cewa Allah ya keɓance wannan al'umma da yin sawu in za su yi sallah da kuma yin sallah a duk inda suka samu masallaci ne za su iya sallah, kuma masallaci ne, kuma idan sun rasa ruwa za su yi taimama, za su tsarki da turbaya. Wannan al'umma manzon Allah ne suka samu wannan. Sai ce fazzajirati zajra, Allah ya yi rantsuwa da mala'iku waɗanda suke wa girgije tsawa, suke koro girgije suke matsawa. Fattaliyati zikira, Allah ya yi rantsuwa da mala'iku waɗanda suke karanta wahayin Ubangiji karantawa. Me jawabin wannan rantsuwa? Inna ilahakum lawahid. Lalle wallahi abin bautar ku ɗaya ne. Wannan kuma raddi ne gare su, su mushrikan Larabawa suna ganin cewa ba zai yiwu a ce wai abu ɗaya za a bautawa, kuma abu ɗayan nan kuma duk ya san wanda suke bauta masa, kamar a gurinsu aikin ya yi masa yawa, sai an taimaka masa. Wannan shine karatu na jiya ko cewa babban batan halitta shine ɗan adam ya dinga kwatanta ƙudurarsa da ƙudurar Allah, ya dinga kwatanta kansa da Allah, ko ya dinga kwatanta wani makhluki da Allah. Suna ganin ba zai yiwu ba. Shine a cikin sura da za mu shiga idan mun zo suratul Sad, shine aj'ala al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab. Yanzu a ce wai abun bauta Allah ɗaya ne kawai, wannan aya babban mamaki. To shine Allah ne ce inna ilahakum la wahid, hakika tabbas abun bautar ku guda ɗaya ne, Allah ne shi kadai.
In kuna so ku san shi, to rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma. Ai kai da kaje da ka san ya isa. Shine ubangijin sammai da ƙasa, wa ma bainahuma, da abin da yake tsakanin sama da ƙasa na halittu. Don halittun da suke sama shi ya samar da su, saman ya samar da ita, ya samar da halittun cikinta, ƙasan ya samar da ita, ya samar da halittun cikinsa. To ga ya isa ya kasance zai karaɗe da dukkanin ibadun da bayi suke masa, baya buƙatar neman ababen taimako. Wa rabbul mashariq, shine kuma ubangijin wato mahudan rana, wato guranen da rana take mahudanta, to masharik to shine ubangijin wannan. Sannan kuma an ce ubangijin mahudan rana, ma'ana ubangijin mahudan rana da mafaɗar rana. Ubangijin mahudan rana da ubangijin mafaɗar rana. An faɗi mahudan rana to saboda faɗin ya wadata akan faɗar kuma wato mafaɗar rana, domin asalin in ta hudo sai ta yi mai, sai ta faɗi. Rabbul mashariq wal magharibi. Wa ma bain wa rabbul mashariq ko sai me kuma inna zayyana sama'a duniya. Allah ce hakika mu muka ƙawata sama makusanciya, sama a duniya ta kusa wanda ake gani ɗin nan, ma'ana akwai ta sama din kuma da ba a gani. To ta kusa ɗin nan da kuka gani, mu muka kawatar da ita bi zinatil kawakib, wato da ado na taurari, ado na taurari. Muka taurari da sun tsaya a sama, su ma kamar halittar sama ce, sama babu wani abu da ya riƙe, to tauraron da ya sama bai riƙe shi. To Allah ce to mu muka kayatar da ita da waɗannan da taurari. Wa hifzan min kulli shaytanin marid, dan kuma kiyaye ta daga dukkanin wani shaidani almarid mai tsaurin kai, mai tsaurin kai. Ma'ana su wayannan taurari akwai wanda Allah yake yin ado, aka Allah ya ado da su, shine sawabitu, matabbata wanda suna nan a yi da su. Akwai kuma wani taurari da Shihab wani abin ke cirowa daga jikinsu don jifan shaidanu, don jifan shaidanu. Dama su wannan taurari kamar yadda ayoyi suka nuna mana amfanin su guda uku ne. Amfani na farko shine wa sama ado, suna kuma bayar da haske. Amfani na biyu, suna shiryatarwa zuwa hanya. Mutumin da yake tafiya a daji ko matuƙin jirgin ruwa yana iya shirya, ina sanin ina zai je ta hanyar jeruwar taurari. Bisa mutumin da bai san yadda taurari suke zama a sama ba, ba zai tuƙe ruwa ba, ba zai tuka ruwan jirgin ruwa ba, domin bai san ina zai yi ba, sai ya shirma wani gurin. Amma in ya ga taurari ya san hanyoyi. Haka nan waɗanda suke tafiya a cikin sahara, abin fatake, suna gane hanya ta mai ta taurari. Mana tana kasancewa shirya ta wace ga masu taurari. Aikin na uku kuma shine akwai taurarin da wani abu Shihab yake tirowa ake jifan shaidanu, domin shaidanu suna, Allah ya ba su wata kudura, suna iya hawa sama, saman duniya. A sanda suka hawa saman duniya suna yin ɗausar sauraro su ji irin sau muhawara da mala'iku suke yi. Ba za su iya zuwa can ba, amma suna satoji, suna wabtoji su ji abin da ake yi. Idan sun ji sai su sauko ƙasa, sai su fara bokaye. To bokaye kuma in suka yi kuma sai a ɗan ƙara wani abu. To wani abu na shari'a abin da aka yi ke kafin bayani izo ƙasa sai su ɗan jiyo wani abu ɗan kaɗan. Haka suke yi. To lokacin da za a aiko manzon Allah, da za a fara wahayin Alƙur'ani, aka ce babu wanda isa ya ji wahayin Alƙur'ani sai daga bakin manzon Allah. To sai aka tsaftace sama, aka tsaftace ta. Daga lokacin da babu wani shaidan da zai shaidani da zai je jiyoji a sama kafin a sauko da manzon Allah, ba wanda ya isa. To shine aka tsaftace sama ko shine wanda Allah ya faɗa ko wa inna lamasna samaa, in ji aljanu ko a cikin kulkulhiya suka ce wa inna lamasna samaa Fawajadna muli'at harasan shadidan wa shuhuba. Suka ce mun yi hau sama sai muka ga an sa tsaro mai ƙarfi, harasan shadidan, tsaro mai tsananci, wa shuhuba, ga taurari suna yawo. Wa anna la nadari asharrun urida biman fil ardi am arada bihim rabbuhum rashada. Wa inna naq'udu minha maq'ida lis-sam, da muna iya hawa da musatoji. Faman yastami al'ana yajid lahu shihaban rasada. Wanda ya ƙoƙari sai ya ja muji, to akwai tauraro yana nan, bullet kenan, ina zuwa ko sai su zama bullet. Yana kota, yana kotawa sai ji bullet kai, oh, shikenan ya gama sai ya mutu. Shine shihaban rasada. Gashi nan tauraro mai wuta. To aka tsanta ta shine galibi to ba saboda me suka ce bai san wannan dalilin ba. Sun shine suka dinga yawo, me ya kawo, me ya kawo. To sun zo wani maka ina wajen ta kasuwa, manzon Allah yana yin sallah, sai suka ji wa alqur'ani, sai to wannan shi ne. Suka ce a shi ka ce to ga dalili. Shine wai sarafna ilayka nafara min al-jinn yastami'una al-qur'an falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumihim munzirin ya qaumana inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa. To saboda haka to shine Allah yake cewa nan wajen, wa hifzan, dan kuma tsaro, min kulli shaytanin marid, daga dukkan wani shaytani mai tsaurin kai wanda ya ce sai ya je ya jiyo, to sai a jefe shi. La yasamma'una ila al-mala'il a'la, ba su da iko su je su jiyo ji daga jama'u madaukaka, shine mala'iku. Mala'iku da suke sama ba su da iko su jiyo ji a wajen su. Wa yuqdhafuna min kulli janib, za a dinga jifan su da wannan tauraro min kulli janib, ta kowace fuska, ko ina suke jifa ne kawai za a dinga jifan su. Allah ya ce duhura, domin korewa, domin kore su daga jin labarin sama, domin kore su daga akan satoci. Wala kuma azabun wasif, kuma lalle akwai suna da azaba madawwamiya wanda ba za ta yanke ba ranar tashin alkiyama. Ma'ana me yake nunawa? Aikin da suke yi ashe ba karɓaɓɓe ba ne ba. Daman wa suke wannan aikin? Bokaye suke yi ba. Da su sato wani ji su faɗa wa bokaye, su kuma bokayen kuma sun nemi su wasu abu na ibada. To Allah ya ce suna da kuma azaba dawwamammiya mara yankewa ranar lahira. Illa man khatifa al-khatabata, sai dai wanda ya wabci wani abu, ya wabci, ma'ana yana hawa sama zai iya gwabtar wani abu sai kuma a jefe shi. To aka jefe shi ɗin nan sai ya mutu. To wani lokaci in ya wabta din kafin ya mutu yana iya wabtar wani lafazi amma ba cikakken kalma ba, kamar yadda ibn Sayyad, wannan bokan na zamanin manzon Allah wanda yake hulɗa da aljanu, wanda har wasu sahabbai sun ɗauka shine Dajjal. To Ibn Sayyad ina hulɗa da aljanu da yawa, na san labarin su, san labarin su, ko sa ce shi ma aljani ne. To amma Ibn Sayyad yana hulɗa da aljanu kuma suna kansa labari. Sannan manzon Allah aka sauka masa da suratul Dukhan. To akwai aljanun da suka irin wannan sai sun joji ɗin nan aka jefe su suka mutu. To sun jefo dan da duk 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 suka ji dukhan, sai suka ji duk. To sai maza da ce me aka sauka mun, me labari zo maka? Sai ce do do, sai ce do, sai ce faɗi ma, sai ce la, ce la ta'alu qadara, la ta'alu qadara, ba za ka wuce ikon ka ba. Ka faɗi ana so suratul dukhan aka sako manzon Allah, amma shi abin da kawai suka iya ji duk, ba ma dukhan din ba, duk. Yace la ta'alu qadara, ba za ka iya wuce abin da ɗinka ba. To shine illa man khatiba. To ne suka yi wannan sai a jefe su, shikenan sai su haukace ko kuma su mutu gaba ki ɗaya. Fa atba illa man khataban, sai dai wanda kamar ya gwabci wani abu na wata kalma, to za a bar shi ba. Fa atba abu shihabu, sai Wato tauraro sai ya bi shi, shine garwashin tauraro saqib, wanda yake mai haske, mai ƙonawa, sai ya bi shi da haskensa sai ya ƙona shi, da hasken zai ƙona shi. Allah ce fastaftihim, ka tambaye su ya Rasulullah, wasu waɗannan ahum ashaddu khalqan amman khalaqana, wai su ne suka bi tsananin ƙarfi amman khalaqana, ko abin da muka halitta? Su suka bi tsananin ƙarfi ko abin da muka halitta? To abin da muka halitta za ka samu malamai suna ba da fassara guda biyu. Ma'ana ahum su ne mafiya jin ƙarfi ko waɗanda muka halitta a baya a da, suwa kenan? Adawa da Samudawa. To su suka fi ƙarfi ko waɗancan? Idan waɗancan ga abin da Allah ya musu, to balantana ko kuma ƙaramin alhaki. Shine ahum ashaddu khalqan amman khalaqana, ko da muka halitta a baya. Wasu kuma suna fassarawa ahum ashaddu khalqan, shin ku kuka fi tsananin halitta amman khalaqana, ko halitta da muka yi ta sammai da ƙasai? Amman khalaqana shine ma'ana halittar sammai da ƙasai, domin halittar sammai da ƙasai ta riga yi halittar ɗan adam. Ma'ana ko halittar ko abin da sammai da ƙasai da muka halitta da abin da yake tsakaninsu da kuma mala'iku wanda su ma duk mun halicce su kafin. To halittar mala'iku ko sama ko ƙasa ko abin da yake wannan halittar ce mafi tsanani ko halittar ku? Ku fa inna khalaqnakum min tinin lazim. Haƙiƙa ku fa khalaqnakum, ala ce mun halicce ku ne min tsinin, daga yumɓu, tabo, lazib, wanda yake mai danko. Da shi aka halicce ku, wanda yake mai danko. To kaga wannan shi halittar ku. Kaga wanda aka halicce shi da wannan, kana da mai tayaya zai yi wa Allah fito na fito? Allah ya ce bal, ba haka nan ba, ajibta wa yaskharu, kana mamaki ya Rasulullah akan kana mamakin ƙaryata wasu tare da ikon Allah da suke gani. Kana mamaki ga fa zahirin iko na Ubangiji, ga halittun Ubangiji, ga abin da Allah ya halitta, ga ikon da yake yi yau da gobe, ga rana, ga wata, ga ruwan sama, ga komai. Kana mamakin wannan, amma duk da haka suna ƙaryatawa. Kana mamaki wa yaskharuna, su kuma suna yin izgili, suna yin shakiyanci. Wa idza zukiru la yadhkurun, idan aka yi musu wa'azi ba sa wa'azantuwa, aka tunatar da su Allah ba sa wa'azantuwa. Allah ya kiyaye mu. Wa idza ra'aw ayatan, idan wasu ga wata aya, ba na sai ga wata mu'jiza wanda ta bayyana ga manzon Allah, wanda wannan mu'jiza tana ta lalle Rasulullahi, wanda gashi nan da yawa, ga tsagewar wata, ga Isra'i da Mi'raji, ga kaza ga kaza, ga abin nan, wato takarda da aka rataye a Ka'aba wadda gara ta cinye, za a ba da labarin, ga abubuwa da yawa, ayoyi wanda suke an ba annabin Allah ba, ba mai iya faɗa, ba mai iya tabbatar da wannan. To duk in sun ga wannan ayoyin, aya wa'azi ba za su ji ba. Sun ga kuma abin aya kuma yastaskhirun, in sun ga aya kuma sai su dinga yin izgi, suna yin shakiyanci ga wannan aya. Shikenan ko? Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa